Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri na Mace Sai da Gyara, wanda ni Mimi Bako nake gabatarwa daga nan Ɗan Masani Rediyo. Sannan kuma ina tafe da wata tsaraba wadda za ki riƙa shafa ma fuskar ki, insha Allah fuska za ta yi haske, ta yi kyau, tana sheƙi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun yi magana ne akan wace ce mace tun daga haihuwarta, yadda za a kula da ita da kuma yadda za a tafiyar mata da rayuwarta har zuwa tasowarta. A yau kuma insha Allah za mu yi magana ne akan tasowar ita macen da yadda ya kamata ita kanta ta taimaki iyayenta wurin kama musu kula da tarbiyyar kanta. Ya ke yar uwa matashiya, a baya na yi magana ne da kuma ba da shawarwarin yadda ya kamata mahaifiyarki ta raine ki ta kuma sa ki bisa hanyar gaskiya har kawowarki yanzu zuwa lokacin da kika zama budurwa. To yanzu ka cokan da ke nake magana, saboda haka ki natsu sosai ki bani aron hankalinki. Ya ke yar uwa matashiya mai tarbiyya, daga inda aka ce yau kin girma, kin mallaki hankalinki, to rabin kula da kanki ya dawo gare ki ta hanyar tsafta ta jiki da kuma muhallinki, ta hanyar tsantsan da kula da rayuwarki gudun fadawa wata mummunar hanyar da ba a fata. Ta ɓangaren addini ya zama kin yi zarra, haka ta ɓangaren ilimin zamani ma. Ki zama mai girmama kanki ba girman kai ba. Kada ki biya wa ƙawaye barkace a makaranta ko a cikin anguwa. Ya kasance duk ƙawar da za a ganki da ita mai mutunci ce, 'yar gidan mutunci. Kafin mu ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Domin ci gaba da sauraron Ɗan Masani Radio, sai ku ziyarce mu a adireshinmu na yanar gizo www.danmasaniradio.com ko kuma ku ziyarce mu a Facebook Ɗan Masani Radio, a YouTube ma za ku lalibe mu a Ɗan Masani Radio ko kuma a shafin Instagram Ɗan Masani Radio domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Ɗan Masani Radio ta kuce.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa. Yanzu shirin zai ci gaba. Yanzu kiwon mutane ake ba dabba ba. Kada ki ga kamar mutane ba sa lura da shiga da ficenki, sam sam ba haka bane ba. Idan mutane suna kanki a koda yaushe. Ki yi ƙoƙarin ƙwatar wa gidanku martabar sa a unguwa ta hanyar zama budurwa ta gari. Kada ki zama mai yawan tara samari. Kowa yana da right inda zai tsayar da ke a titi da maganar soyayya. No, kowa ke son ki ya bi ki gida 'yar uwa. Kina da mutunci, kina da aji, ba a sake kike ba. Yawan samari rututu ba farin jini bane, arha ce a gare ki, domin ko a kasuwa abu mai arha shi ake matururuwa, mai tsada kuwa sai wane da wane. Saboda haka ki zama mai tsada ba mai arha ba. Ki zama mai shiga ta kamala, kada ki zama mai fitar da tsiraici, domin Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma masu fitar da tsiraicin su. Ki zama mai ɗaukewa mahaifiyarki ayyukan gida a duk lokacin da kike gida. Ki kasance mai matuƙar girmama iyayenki da na gaba da ke. Kada ki zama budurwa mai yawan surutu ko yaɗa jita-jita. Kada ki zama mai yawan yawo, biki ko suna kowanne za a ganki a can. No, ki zama mai kama kanki a gidanku. Fita sai ta kama, wannan shi zai sa ki samu abokin zama irin ki na gari. Ki yi aure mai nagarta har ki zama isasshiyar mace 'yar gaban goshin mijinta. Ta ɓangaren gyaran jiki kuma, ya kasance da an zo wurinki an ƙare, ki tsaftace ciki da waje. Ki iya wanko saƙo da lungu wurin yin wanka, duk wata matattarar dauɗa ki iya wanko ta. Duk inda ya kamata a aske a cikin jiki ya zama ana matuƙar kula da hakan. Ki kasance mai tsarki da ruwan ɗumi, babu ruwanki da ruwan sanyi domin illa ce babba a gurinki. Ki kula da yanke farcenki, ki kula da wanke haƙoranki, gashin kanki da duk wani abu da kika san ya kamata ki gyara shi, to ki iya gyaran sa tun kina gida, ba sai kin yi aure ba, domin fa idan kika yi aure baki saba ba tun a gida, ina mai tabbatar miki ko auren kika yi ba za a daɗe ba za ki watsar, don dama baki saba ba. Daga nan kuma sai a fara samun matsala da mai gida. Amma idan kin saba tun a gida, to shine zaki ga ko da yaushe kina ƙara zama 'yar lele a gun mijinki. Ya ke 'yar uwa budurwa, ki kasance mai yawan addu'a akan Allah ya zaba miki miji nagari. Ya ke 'yar uwa budurwa, ki kasance mai yawan addu'a akan Allah ya zaba miki miji nagari mai albarka. Kada kyale-kyalen duniya su ruɗe ki, ki je ki yi zaɓen tumun dare wanda ƙarshen sa nadama ce. Ya kasance kina yawan addu'a kamar yadda iyayenki suke yi miki. Ki dage da sallar dare, azumin nafila, walha, azkar, karatun Alƙur'ani, sadaka, kyautatawa marayu, kyautatawa al'umma da duk wani aiki na gari. Ina mai tabbatar miki kina zaune a gida, Allah zai yi miki zaɓi na gari fiye da tunaninki, fiye da ma tunanin mai tunani. Fallasa kai, posting pictures an sha ado, da bayyana surar jiki a social media ko gun biki ba sa kawo miji na gari, sai dai 'yan abiyar rima a sha kiɗa.
Ina mai baki shawara 'yar uwa, ki zo ki nutsu ki kama Allah, zai yo miki zaɓi na haƙiƙa. Kada ki ba kowa fuskar da zai kawo miki maganar da bata dace ba. Duk wanda ya miki maganar da bata dace ba, ki fara masa da nasiha da tunasar da shi Allah. Daga nan kuma idan kika ga bai ji ba, ya ƙara miki, to kina da ikon da zaki nuna ɓacin ranki sosai tare da rabuwa da shi ko ma wane ne, domin baya da amfani a rayuwarki. Duk wanda ya bi hanyar da musulunci ya tanada ya zo neman aurenki, to shawara ta a nan kuma ita ce, yi ƙoƙarin yin istihara a kansa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, sannan kuma ki yi shawara da mutanen kirki. Idan har abin ya tabbata bisa jagorancin Allah, sai mu ce a yi tsaftatacciyar soyayya lafiya. To masu sauraron mu, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan sati, amma kafin mu yi sallama ga tsarabar da nake tafe da ita. A yau kuma zan kawo muku wata tsaraba ce wadda za ki riƙa shafa ma fuskar ki, insha Allah fuska za ta yi haske, ta yi kyau, tana sheƙi. Da farko za ki samu tsamiya, kowa ya san tsamiya dai. Za ki samu tsamiyar ki daidai bakin gwargwado, kamar guda 5 haka ko kuma yadda kike so. Za ki jiƙa ta a cikin roba sai ki rufe. Bayan ta jiƙu, kamar kin jiƙa ta da safe zuwa wata safiyar, sai ki ɗauko ta sai ki murje, sai ki cire ƙwallayen nata. Sai ki kawo lallinki na Hausa mai kyau tankaɗaɗɗe, sai ki zuba a ciki, sai ki motse. Ki bar shi zuwa dare ya tsuma. Bayan kin wanke fuskar ki, sai ki zo sai ki shafa. Bayan 'yan mintuna kaɗan haka, kamar minti 30 ko sama da haka, sai ki wanke. Idan kina yin haka, kina yawaita yin haka, insha Allah fuskar ki za ta yi kyau, ta riƙa sheƙi, a rasa wani irin mai kike amfani da shi. A madadin gidan rediyon Ɗan Masani da ya ɗauki nauyin shirin, sai wanda ya tace mana sautin Lawal Usman Yarima, da kuma wanda ya shirya ya bada umarni Abubakar Ayuba Masanawa. Ni da na gabatar Mimi Bako nake cewa mu haɗu a wani makon. Sannan ga dukkanin masu son bayyana mana ra'ayoyinsu ko tura mana saƙo, za ku iya tura mana a WhatsApp namba namu ta Ɗan Masani Rediyo. Ga nambar kamar haka: 08080806872. Duk wanda yake da wata shawara zai iya ɗora mana kai tsaye a WhatsApp number ɗin nan. Za mu cire kuma za mu karanta insha Allah. Kada ku manta, ku shiga website ɗinmu na ɗanmasaniradio.com. A Facebook kuma za ku iya duba mu a Ɗan Masani Radio.